Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Laku.
Allah ya taimake ka, ranka daɗe. Wato mutanen gari suna kokawa da yawan wannan sace-sace da ake musu a garin nan. Yau ka ji an shiga gidan wancan, jibi ka ji an shiga gidan wancan, gata ka ji an shiga gidan wancan, abin fa ya fara damun su. To don haka da na ji suna wa'annan zattattuka na ce to ni kuma zan zama wakilin su. Kamar yadda nake wakilinka, zan zo fada in sanar da kai. Ya kamata a duba wannan al'amari, a san wani hanya ya kamata a bi yadda za a magance wa'annan maganin matsalan barayin nan.
Jiya fa katifa na fito ita, katifa na fito da ita daga shanyawa.
Allah ya taimake ka.
Sarkin gida.
Ran kai daɗe.
Kai kuma me naka shawara?
Shawara ta a nan ran kai daɗe, tunda mutanen gari suka kawo shawara ko kuma suka ɗauko kukansu suka kawo wannan fada mai albarka. Kai daman mai jin mai son jama'arsa ne, mai kuma tarerayar jama'arsa ne.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka a fito da hanyar da za a yi maganin barayin nan.
Gaskiya ne.
Barayin nan sun addabe mu. Gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ranka ya daɗe, kamata a yi lalle lalle a fito da yanda za a yi maganin mutanen nan.
Ƙwarai.
Kenan. Ko ba gaskiya ba? Kenan. Yawwa.
Allah ya taimake. Amma ni a nawa shawarar.
Tsaya, kafin ka ba da shawara.
Ai ba abin da yake ban mamaki ƙona min rai.
Eh.
Wai kamar ni a cikin gidana ba ta yadda za in shanya kaya, wai ni ma sai an ɗiba?
Kayan ka suka ɗauka Audun Hadi. Yanzu satan ma bata bar kowa ba, har sai da ta zo gidanka Audun Hadi.
Gashi.
To me za su yi da kayanka? Daushe? Abin har ya kai ma satan ma ba a ƙyale kowa ba.
Wato ranka yi daɗe. Wannan ɓarawan duk gurin da ake neman maƙetaci ya kai.
Yanzu ina diya.
Audin Hadi rigar ka aka ɗauke.
An ɗauke ba riga ba, kaya gaba
Daushe? Me za a yi da kayan Audun Hadi?
A'a, akwai abu ɗaya. Ai ni abin da nake tunani. Duk mutumin da ya ɗauki rigar Audin Hadi, to in ka bibiya turminsa zai sawa. Ko akwai wanda suke gaigaya. Ko a sawa kujera. Duk mutumin da aka ji an yi haihuwa, to a rinka cika za a samu rigar Audin Hadi.
Gaskiya ne.
Ala jariri za a saka ba. Audin Hadi.
Ni dai na An kwashe.
An ɗauki rigar ka. Daman kana shanya ne?
Ina shanya.
Wala tsani yake taka ba.
To ai Kai.
Na ji naka.
Allah ya baka yawan rai.
Menene shawara?
Ni shawara na a nan. Ni ina ganin babu mafitan da ya wuce a rinka addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsine mu wa'annan barayi. Abin da ya kamata a yi kenan mana.
Ai Allah ibaka
Da ta bayyana da tsinuwa ta ma ta fito ranka. In dai aka yi wannan na tabbata akuya ta.
Wannan garaje kake yi. Ai ko ba kai tabbata da ba. Allah zai bayyana.
To ai da
Amma Allah ibaka nasara.
Tsakanin bawa.
Ta ku ce ta fito fili. Idan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ima arziki. To in ya kwashe dabin da ibaka kaga matsalar ce.
A'a.
Kar a kwashe.
Shiga tsakanin bawa da Allah akwai hadari, ko ba gaskiya ba? Ko ba gaskiya ba? Ku bar shi. Yawwa, ku bar shi. Wannan abu mun ci gaba da addu'a kamar yadda abokina yake cewa mun za mu ci gaba da addu'a. Ni fa tun shi yake tashi na sai in tashi ƙarfe 2. Idan na kafa goshi na gar sai in kai 8 na safe.
Daushe, kai kuma kace menene?
Wannan hurumi na ne da ni da Malam Bosho. Tunda mun gaji karatu. Karfe 1 dare zuwa 3 nake tashi ne na filfili na. Na roƙi Allah maɗaukaki.
Shida
I bayyana waɗannan ɓarayi.
Qur'ani. Shida.
Kar ku tada hankalinku. Kowa i bacci zubar da yawun bacci. Wallahi kowa i mun sharin sa.
Allah ya ji kan
Dama in ya shege
Kai ka ce dai mu yi bacci.
Audin Hadi.
Ka ce dai mu yi bacci.
Ai bacci Audin Hadi.
To Daushe.
Ashe baya bacci.
Daushe.
Na?
Bosho. Kai ma an masatan nan.
Katifa fa.
Kai kuma yanzu kayan inda yake mun kaikayi da kai maganan nan ka kwana kana lafula.
Tumaki na huɗa ka kama Haka ne.
Ko in jagoranci wata sallah ne.
Kurin.
Da za a yi.
Ai alƙunutu.
A wannan ko ni kuka bari zan yi ta.
Madalla.
Na alƙunutu ce.
To tsaya.
Wallahi ko ni kaɗai zan yi wannan.
To tsaya.
Haka haɗu sai ta
Ba yanzu ba. Tun da duk na ji matsalar kowa. Kowa na ji matsalarsa. To zan zauna in yi karatun tanu. Amma kun san malam baya nan. Ya yi tafiya. Ɗaya rasuwar nan da aka yi a makota. To idan ya dawo malam ɗan ba'u, in dai ya dawo lafiya, zan tara malaman garin nan. In zauna da su.
Za mu ji mai ta ina za mu bullo barayin nan. In Allah ya da sata sai ta zama tarihi a garin nan. An ce da wai an taɓa yin sata a Laraban na Rogo. Kuna ji na?
Haka za a yi, ranka ya daɗe, muna Shikenan.
Kowa ya kwantar da hankalinsa. Maganar satan nan da ake yi. Ni ma fa jin kowa nake yi. Dan kada barawan nan ya wata fariya ya ce ya taɓa yi a gidan mai gari. Mu fa aka farewa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.